Bismillahirrahmanirrahim. Ra'ayi. Babi na 12. Anty Zainab ita ce jagaba akan ba su kayan gyara, a inda kowa yake amfani da shi bakinsa alaikum. Zara ko sai da tsiya ko an haɗa ta da Ummu Amarya ta tsare ta sannan za ta amsa. Cikin sati ɗaya duk sun canza, sun yi masha Allah, da sun gifta ka sai ƙamshi za su bar maka. Kowacce ta saki jiki tana ta ɓarje hirar soyayyarta da masoyinta a ɗan taƙaitaccen lokacin da ya rage musu su mallaki juna. Hatta da Zulfa'a ta ware sai soyayya suke shaƙa da Mahmud ɗinta, amma ban da Zara, wacce ta yi blocking ɗin duk wata hanyar da ta san zai haɗa ta da nata masoyin, wato Ahmad. Ita dai Zainul take muradi a ruhinta, ga shi an hana su fita ko nan da bakin gate, kuma ko ta kira wayarsa ba ta samu, haka ba ta san gidansu ba balle ta saci hanya ta je, duk da shawarar zuwa gidan nasu tana da rauni duk in zuciyarta ta raya mata. Ahmad kallon duk wani takunta kawai yake yi a ɗage, yana kuma tausaya mata, irin hukuncin da zai aiwatar mata da shi in ta zamo a ƙarƙashin ikonsa. Son, sanar da ni haɗinka da yaran can da har suka nemi kashe min kai. Dad, a kulob muka haɗu, kuma cutar min da Zara suke son yi. Ya yi shiru kamar mai tunano abin da zai kuma faɗa. Ina sauraron ka, kuma me ta yi musu da har suka ɗauki aniyar cutar da ita? Ni ma ban sani ba, amma dai sun haɗa kai da ni akan na yaudaro ta ta so ni, sai na kawo musu ita, na amince da hakan ba tare da tunanin komai ba. To ina zuwa gare ta na ji sonta da ƙaunarta sun kama ni, kamu mai mugun wuya, don kullum in ban ganta ba ko jin muryarta ba na iya barcin sukuni. To da na ga na faɗa tarkon sonta haka sai na ce musu na fasa abin da suka sa ni. Shi ne suka yi ta min barazana, ni ma ina yi musu irin nawa. Kuma Allah Dad ban taɓa kawowa za su iya harbi na ba, sabida ko da wasa ban taɓa ganin su da mugun makami ba. Ya salam! Son, wani irin rayuwa ka jefa kanka ban sani ba. I'm sorry Dad, na tuba, ba zan sake aikata makamancin haka ba. To Allah ya amsa. Amma ina son sanin masha'ar da kake aikatawa ba tare da sani na ba. Dad, bana neman mata, haka bana homo, amma ina kora barasa, kuma abin da yake kai ni kulob kenan shan sa har muka haɗu da su suka ɗora ni a wancan hanyar. Kuma wallahi Dad, tunda na haɗu da Zara na tsani shan giya tare da mugun halin su duka. Ban san wane irin so nake mata ba, wanda ya canza ni lokaci ɗaya. Na daina duk wani abu mara kyau. Ina ga wataƙil don ina zaton za mu yi aure ne, ban son ta zo ta same ni a cikin rayuwa mara kyau. Numfashi Dad nasa ya ja. Lallai na gode wa tarayyar nan naka da wannan ɗiyar albarka. Allah ya biya ta da alkhairi. Amin Dad. Ina fatan Allah ya sa ka bari kenan har abada. Insha Allahu Dad, ba zan koma ruwa ba. Ka taya ni da addu'a. Kada ka damu, ina cikin sa ne. Allah ya lamunce mana. Amin. Godiya nake Dad. Allah bar mana kai. Murmushi Dad ɗin yayi yana shafa sumar kansa cike da ƙauna ya ce, yanzu ina yake maka ciwo? Babu. Masha Allah. Mun gode wa Allah. Allah ya kuma ƙara tsare gaba. Amin, na gode my lovely Dad. Shafo fuskar sa yayi cike da kulawa. An jima da yamma za ka tafi wurin mom ɗinka, don na riga da na gama dukkan shirye-shiryen, za ka bi jirgin ƙarfe 6. Da fatan ka yi farin ciki. Cikin matuƙar murna ya yi hugging Dad ɗin nasa. Yes Dad, I love you so much. Allah ya ƙara girma. Ya manna masa kiss a kumatu. Amin. Amma ina roƙonka don Allah kada ka koma ruwa, tunda ka tuba to ta zamo mai tsantseni daga sake komawa saɓon Allah, sabida uwarka ba mai kula ba ce, ko me kai ba za ta tsawatar ba, sai ma dai ta ce 'yancinka ne ka yi abin da kake so, kuma ka ga dama ba mai takura ka, shi ya sa ban son zuwanka wurinta. Insha Allah Dad, ba zan taɓa komawa ba, kuma mom ta canza yanzu tana tsawatarwa tunda Lil Sis ta kusan mutuwa garin sakacinta. Good, Allah ya yi maka albarka tare da 'yar uwar taka. Amin ya Allah. Son, ba zan ƙyale waɗanda suka nemi illata min kai ba. In Allah ya so kafin ka dawo an nemo min inda suke, na sa an hukunta su. No Dad, ka ƙyale su. Na bar su da Allah kuma ina addu'ar Allah ya tsare min mai Zara daga faɗawa tarkon su. Amin. Amma lallai sai na sa an hukunta min su, duk in na yi idanu biyu da su. Zai yi magana Dad ya ɗaga masa hannu.
Kan dole ya ja bakinsa ya tsuke tare da miƙewa, ya ɗingisa a sannu ya shige bedroom ɗinsa. Ba zan bar su ba sai an hukunta mun su, ko don gaba sa kiyaye ganganci irin wannan, cewar Dad, bayan Zainul ya shige ɗaki. Wai Sis Zara, me kike nufi da wannan kalar iskancin? Me kuma na yi na iskanci Sis Zubaida? Yanzu abin da kike yi wa Yaya Ahmad shin kina kyautawa kenan? Ko ni haka kika ga ina yi wa Yaya Muhammad? Wai dama wannan maganar ce kike ta wani cika da batsewa? To an yi ɗin, kuma kada ki sake haɗa soyayyarmu da taku. Ni ba na son Yaya Hero, ke ko kina son Yaya Muhammad, don haka kin ga da bambanci mai rata kenan. Wallahi gulma kike yi ki ce ba kya son Yaya Ahmad. In kuma haka ne mai yasa sanda na je side ɗinsa har muka haɗu kika kasa danne kishinki? Zulfa ce ta amshe zancen. Allah ya kiyashe ni taɓewa, in yi kishi a kan wancan abun. Ke dai da kike son sa har kika kasa dannewa sai da kika furta masa ke yin kishinsa, amma ban da Zara. Na furtan kuma wallahi har yanzu shi nake muradi, dan dai ba yarda zan yi ne na haƙura na amshi Yaya Mahmud, amma da za a janye yanzu lalle da Yaya Ahmad zan nema soyayyar shi ko ta ƙarfi da tsiya ne. Cikin fushi Zara ta maka mata duka a lap. Ai ko yanzu ga fili ga mai doki nan, je ki maza ki aiwatar da ƙudurinki, kin ga kenan a kanki sai a soma auren maza biyu. Banza kawai mara class, ta ƙarasa maganar cikin kishi.
Dariya suka kwashe da shi suna nuna ta. Sis Zara manya, ana so ana kaiwa kasuwa. Wallahi ina jiye miki ranar da Yaya Ahmad zai damƙe ki. Hmm. Zinat take faɗa mata haka. Banza ta yi da ita tare da ci gaba da yanke ƙumbar da take yi. Bar ta sis, ai akwai ranar ƙin dillanci, ranar da ba maceci sai Allah. Harara ta auna wa Zubaida suka sake kwashewa da dariya. Kun san wani abu 'yan uwa? Zulfa ta furta hakan a yanayi mara daɗi. A'a, suka amsa a tare. Ba na jin sha'awar auren nan, haka kuma ba na ɗokin zuwansa. Caraf Zahra ta amshe. Ta ya za ki yi ɗokinsa kuwa alhalin zuciyarki tana ga mace jinsinki? Ai wallahi cike nake da mamakin cewar da kika yi kina son Yaya Hero, alhalin na ji labarin masu hali irin naki ba sa muradin maza, shi ya sa ma ba su cika yin aure ba, in kuma sun yi ba su damu da ba wa mazajen nasu haƙƙinsu ba. To uwar shishshigi, da ke nake magana ta da za ki wani tsomo min bakinki a ciki? An tsomo ɗin banza kanki ake ji dai, gara ma ki natsu ki san cewa girma ya kusan hawa kanki, in an ƙi fa, Yaya Mahmud ya ci miki ƙaniya. Wayyo Allah sarki, bawan Allah zai auri ragowar mata, Allah ya saka maka. Cikin jimami ta ƙarasa zancen, suka amsa da amin, suna masu yin jigum-jigum. Kallon su Zulfa ta yi ta taɓe baki. Ai wallahi cikinku ba wacce ta kai ni cika virgin, ni na san wace ce ni, don haka ku zuba idanuwa ku sha kallon love kawai marasa class. Ta ƙarasa tana wani marmar da idanuwanta. Uhum, ni dai an gama cutar min da brother, kuma bai yafe ba ehe. Matsowa jikin Zinat ta yi ta rungume ta tana wani lumshe idanu. My Zinat, ki yarda da ni, ni ɗin cikakkiyar virgin ce, don ban taɓa yarda wata ta min wasa da jikina ba. Iyakarta darlings ɗina, boobs da baki, amma can gurbin sosai nake yaƙi da duk mai son illata min shi. Ki yarda da ni. Uhum, an yi dai asara. Mutum ya yi ta girba ƙarya bai ko jin kunya. Zara, wallahi zan miki rashin mutunci, ko ina ruwanki da lamarina ne, shegiyar banza. Jibe ta tana wani wagging da jiki kamar kilaki. To duba nan ki gani, har ki yi mana barga. Da ma dai a ce ban san komai ba ne ba game da rayuwar watsewar da kike ciki. Tana maganar tare da lalubo bidiyo a wayarta. Playing ta yi ta koma bakin ƙofa ta kulle gudun kada wani ya shigo. Zulfa ce da ƙawayenta uku haihuwar uwarsu sun rufar mata, ba inda ba su laluba da tsotsa ba a jikinta. Har jikin nata bai tsira ba wurin wawason, kamar wasu karnuka sun samu zama. Mutuwar zaune duk suka yi. Ita kam kuka ta sake ta kife saman bed tana cewa, na shiga uku. Wannan bidiyon ko har ina ya kai? Kaicona ni Zulfa'a. Kukan gulma kike yi sis, cewar Zinat wacce ta cika dam da takaici. Cikin kuka ta sauko ta kama ƙafafun Zara. Don Allah ki yi min rai ki goge bidiyon nan ba don ni ba. Please sister, ku sa baki mana, ta ce da su cikin zubar hawaye.
Zara, ki goge don Allah, ganin tsiraicin wani bai da kyau. Zinat ta furta kamar za ta yi kuka. Sis Zara, ke kuwa a ina kika samo wannan bidiyon? Zubaida ta jefo mata tambaya. Sai da ta murmusa tare da watsa wa Zulfa kallon banza sannan ta soma magana. A wayar ƙawarta na gani na turo ba tare da ta sani ba, kuma na goge wanda na gani cikin wayar. Sannan na bincika na ga bidiyon ba a jima da yinsa ba, don har ta tura ma ƙawarta ta net, tana cewa ta yi mata save in buƙatar amfaninsa ya zo, za ta nema, ta yi mata resend, don za ta goge wannan ne gudun kada Zulfancy ta gani, amma sai network ya hana shi shiga, don haka sai na goge shi. Kuma abin takaici a room ɗinmu da ke side ɗin Ummi suka yi wannan iskancin, ranar da muka fita tare da Ummi, ita ta ce ba ta da lafiya, ashe iskancin da za ta yi kenan ta fake da rashin lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi suka yi ta maimaitawa dukansu, har da Zulfa. To ke sis, a ina kika samu damar ganin wannan abin har kika yi delete ɗinsu ba tare da sun ganki ba? Zubaidan ta kuma tambayar ta. Sis, ɗauke wayoyinsu ne sanda suka saka a caji, lokacin suna garden. Hakanan tunda na ga wayoyin na raya babu arziki a cikinsu, shi ne nake son yin bincike gyaɗarsu a raina, kuma har na gama ba su dawo ba. Kallon banza ta kuma watsa wa Zulfa ta ci gaba. Kuma wallahi Allah ba don na kare mutuncinta na yi ba, na yi ne don kare martabar zuri'armu. Don haka in kin so ki ci gaba da shaiɗanarki, ba mai hana ki, amma ki sani zan iya komi kan Modibbo ya tsame ki cikin families ɗinsu. Kin san zan iya. Afuwan Zara, na tuba wallahi ba ni da masaniyar Amira ta yi mana bidiyo sam. Don Allah ki rufa min asiri, kamar yadda kika saba rufa min, da ma dukkaninku sisters, ku taimake ni asirina ya rufu. Zan daina watsatstsiyar rayuwar nan da yardar Allah, ku dai taya ni da addu'a. Courage ɗin dainawan ne ya yi ƙaranci a ruhina. Janye ƙafarta ta yi daga hannun Zulfa ta danne delete ya goge ta ce, ki yi amfani da maganin da Yaya Hero ya amso miki, zai taimake ki ki daina. Ta ce mata cikin tausayawa. Na zubda tun sanda ya bani sis, kin yi wa kanki ai. Nasiha dukkaninsu suka soma yi mata mai ratsa jiki, ita kam sai kuka take yi kamar ranta zai fita, bisa ga dukkan alamu kukan nadama take yi. Knocking suka ji ana yi, duk suka miƙe tsaye suna kallon juna. Knocking ɗin aka ci gaba da yi. Zubaida ce ta buɗe ƙofar. Umma ta shigo tana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya, ta tsaida kallo kan Zulfa a wacce kanta ke sunkuye. Zulfa, kina lafiya kuwa? Ta jefo mata tambaya. Lafiya lau Umma, mura kawai nake yi. Ta amsa ba tare da ta ɗago kai ba. Anya ko dai kun raba halin naku na fama? Allah Umma, yanzu mun bar faɗa. Tambayi su Zinat ma ki ji. Zara ce take tabbatar mata. To masu saurare.